Yau da safe wayanda za su iya kira na a babin yan uwantaka sun kira ni, wasu ma tare da su aka taso an yi karatu wasu gurare, wasu kuma wasu sun yi ƙoƙarin turo min rududun da suka yi. Na ce wallahi ba na saurara, wadaka da ka turo min sai in danna sai in goge, shikenan kawai. Ban ma so in ji wata maganar da za ta sa wani abu idarsu a zuciyata na damuwa. Wadaka cikin wanda ya kira ni yana cewa akwai abubuwan da ya kamata in kiyaye a cikin alfas ɗina, akwai alfahari. Na ce so ni abin da nake cewa da Allah mutane su yi haƙuri. Ni fa na kasa fahimtar cikin wanda muka tattauna da su da suka bugo yau, na ce ina ma a ce irin wayar da ka bugo min yau don tambihi a babin yan uwantaka, ina ma masu tattauna matsalan nan kun buga musu waya, uslubin da suke tattauna matsalan nan da shi ba daidai ba ne, kuskure ne. Da yawa daga cikin mutane wawaye jahilai, wasu suna sane, suna ƙoƙarin su nuna cewa ni na ƙaryata hadisi ne. Ni kuma abu biyu ne, hadisi ya inganta daban, ma'anar kuma hadisi daban. A gane wannan. Ni ba ƙaryata hadisi ne ba. Yadda ka yadda da shi Muslim ya ruwaito, ni ma na yadda Muslim ya ruwaito. Inda ka yi nan na yi nan, wajen ma'anar hadisin ne muka sha bamban da kai. To amma za ka ga akwai wasu suna ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane, irin kaman ga wata sunna daga annabi ta tabbata, shi kuma Asadu Sunna yana so sai ya ƙaryata wannan sunnar. Ba shi ba ne. Dukkan wanda yake da alaƙa da ilimi, in an ce ga nassi, to abu guda biyu ake buƙata. Na farko al-isbatu, nassin ya tabbata. Na biyu al-istidlalu, hujjar da ka kafa hujja da shi, shin nassin haka yake nunawa? Saboda malamai suna da ka'ida cewa laysa kullu dalilin, ba duk dalili ba ne ya kuna listidlalu bihi sahihan, dan kuma ka kafa hujja da shi kuma sai a karɓa. Kana iya samun ana jayayya da gaddama da malamai, wannan ya jawo aya ya kafa. Akwai mai musu cewa ayar Qur'ani ta tabbata ko bata tabbata ba? Babu. Amma inda mahallin niza din yake, shin ayar da wani ya ja ya kafa hujja da ita haka ayar take nunawa? Nan ne wajhud dilala din. Sai na faɗa a dunkule, na ce tambaya ce wani ɗan Kala Ƙatu'i ya ce wannan hadisin da ake magana wata aya ike fassarawa? Sai na ce yana fassara ayar tabbat yada abi lahabin watab. Na ce kuma duk duniya musulmi ba su yi saɓani ba, kowa ya san an yi wani musulmi sunansa Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan kuma baban manzan Allah ne, ba mai musu, dan da Al-Abdullahi da shi babansu ɗaya. Sannan saƙon manzan Allah ya iske shi, sannan an masa wa'azin ya ƙi me, ya ƙi karɓa. Sannan na ce kalman al'abu tana ɗaukan uba da kaka da uba na asali. Idan nassi ya zo yana iya ɗaukan waɗannan ma'anonin, ya zama mutashabihi. To ita kuma tabbat yada abi lahabin muhukamci, a ƙa'ida sai a mai da nassi mutashabihi zuwa gawa, zuwa ga muhukam. Abinda na faɗa kenan. Sannan wannan matsalar baka isa ka ce matsala ce ijma'i aka yi ba, duk duniya malamai ba su saba mata ba, ballantana wani zai ce ai yanzu kai ka fara saba wa wannan matsalar. Sannan cikin maganganun da na faɗa na ce ba a taɓa samun wani sahabi ba na annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga inda na ce babu, to sai wani zai ce eh, maganar da ka ce ba a samu wani sahabi ba, an taɓa samun wani sahabi daga cikin sahabbai ya taɓa furtawa da lafazi ya ce baban annabi Abdullahi kafiri ne, yana wuta. Na ce ba a taɓa samu ba wani daga cikin sahabbai ya ce mamar annabi Abdullahi Aminatu tana wuta. Abinda duk ko kaga sahabbai ba su tattauna shi ba, Ba a ji alfas ɗin ba daga bakinsu ko ta fuskar shari'a. Dan Allah, mafi alheri ga musulmi su tattauna abin ko su shiru. Abin da muke magana kenan. To sai kaga duk masu mun raddi, masu yi ma Asadus Sunnah raddi, ba su kalli ƙazaman kalaman da wasu suke faɗa ba a haƙƙin iyayen Annabi. Misali, cikin wanda suka kira da muka tattauna da su, na ce mai, dan Allah, lokacin da yaran nan wasu a cikinsu wani zai fito ya ce matar Fir'auna Asiya ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad, wanda da zaran an ce maka Fir'auna, dala mai zai fara zuwa kwakwalwarka? Wani kafiri lamba ta ɗaya, first class, wanda Allah ya ambace shi sama da su 40 da wani abu a ƙur'ani, an tsayar mai da hujja ya ƙi karɓa. So sai aka zo ana tashbihin matarsa, ana faɗa maka lafazi da lafazi, ana ce maka wannan matar ta Fir'auna ta fi mahaifiyar da ta haifi Annabi. Duk ba masu min raddin nan sun ji wa'ancan alfatsin fa, amma ba su ɗauko irin wa'annan alfatsin ba, sun ce faɗan wannan kalman a haƙƙin Annabi rashin ladabi ne. To sai na faɗa musu, na ce musu yanzu akwai abin da ko gaskiya ne, amma shari'a ba za ta yadda ba in ci gaba da amfani da wannan lafazin. Sai ya ce misali. Sai na ce yanzu da Allah, yanzu in na kalle ku nan wajen na ce muku ni ɗin nan ne Musa Yusuf Asadus Sunnah, ina da abin da Allah bai da shi, ya za ku ji abin? Eh, a shari'ance ya halatta kullum yanzu in zo gaban ku in kalle ku ina ce muku ni ɗin nan ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah, in zo ina kallon mutane ina ce musu ni ina da abin da Allah bai da shi, wannan ladabi ga Allah ko rashin ladabi ga Allah? To amma kuma da gasken ina da abin da Allah bai da shi ko bani da shi? Saboda ni ina da uwa, ina da uba, ina da ɗa, ina da wa mata, wannan duka Allah bai da su dan ya kore ma kansu. Amma ko da haka ne, yayin da Allah ya kore ma kansu wannan, shin ladabi ne ga Allah in zo kullum in hau kujerar karatu in ce kuma wannan shine tauhidi, in ce wa mutane, jama'a, kun san fani ɗin nan fani ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah, waɗannan alfatsin sun dace? To ku kalli, ku koma ku saurari duk wanda suka yi raddi akan maganganuna, ba su kalli girman magan. In ka ce wancan hadisi inna abi wa abaka finnari wani ne ake fassarawa, maganan tashbihin kamanta mahaifiyar manzon Allah da matar Fir'auna a ce ta ma fita, don wannan Ƙur'ani ya tabbatar da imaninta, wannan kuma ba a tabbatar da wa ba. Da Ƙur'ani bai tabbatar ba kuma ai bai kore ba. Shekara 23 Ƙur'ani shiru yayi. Ku je ku jibi duk maganganun da suka yi mana raddi, ba wanda ya ɗauko wa'annan maganganun da wasu suka yi sa su a ma'auni ya ce masu wa'annan maganganun fa ba su fa kyauta ba a haƙƙin Annabi. A yanzu Asadus Sunnah ake attacking. Ni kuma ina cewa ni fa ban ga dalilin da zai sa ba idan wani ne ke magana a haƙƙin Annabi mu ce a mayar masa da martani, sannan wani in ana tare da shi a gidan sunna ya zo yi maganar da ta shafi Annabi a zura mai ido. Saboda haka ni saƙona shine, saƙona guda biyu ne a wannan matsalar. Sannan ka fito ba ka jin kunyan mutane, ba karatu kake karantar da mutane ba. Ku kalli galibin masu tattauna matsalar, wani za ka samu a rayuwarsa bai taɓa karantar da mutane wani abu na amfani ba a addini, littafi guda 10 wani abu ko 20 daga bango zuwa bango. Kawai kyamara zai kafe, saƙon da yake so ya faɗa wa mutane, saboda yana ganin zai faɗi saƙon don ya baƙanta mu wasu rai, shine kawai ya ce mahaifiyar Annabi kafira ce, ‘yar wuta ce, mahaifin Annabi kafiri ne, ɗan wuta ne. Kuma ana faɗar wannan maganar tsigar jikin mutum ba ta tashi, bejin komai fa. Kuma jayayyar fa da muke fa, maganan nan da Allah ne ya faɗe ta a Ƙur'ani kamar yadda ya faɗi ta Abu Lahab, ko ka karɓa ko ka tafi wuta ne. Kuma ba inda manzon Allah fa ya faɗo irin wannan lafazin ko da a shari'a ne, ballantana ka ce a'a, ai maganar Annabi kake wa kake maimaita.
Sannan cikin masu rudud ɗin nan, ce wanda na yi hadisin fi a sahabi 12 munafiqan, ba wanda zai iya fassara shi fassara ta kai tsaye. Ya yadda wannan hadisin yana buƙatar tawili, sai an yi bayani. To idan a haƙƙin waɗannan sahabban yana buƙatar wannan, wala min babi aula in abu ya shafi annabi. Cewa fa na yi Allah ne fa ya ce mana wa qulu lin nasi husna. Shin raguwar mutane ne kaɗai suke buƙatar magana mai kyau, annaba da janibinsa bai buƙatar magana mai kyau? Allah da ya ce qul li ibadi alladhina amanu, Allah da ya ce a faɗa wa bayi ya qulu allati hiya ahsanu inna shaytana yanzagu bainahum. Shin raguwar mutane da Allah ya ce a faɗi magana mafi kyau, hatta Ahlul kitabi babun tattaunawa da su, Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. So mutane su yi haƙuri da wannan. Ni dai kan bana ganin in ni nawa mutuncin ya sha, amma ana ya kusar mutuncin annabi. Maganan hadisi ya tabbata daban. In fahimtar ka ce, ka je ka riƙe fahimtar ka, kuma baka isa ni kuma in ina da fahimta akasin taka ba ka hana ni ka ce ba zan faɗa ba. Amma akwai kalmomin da ake faɗa kai kana jin su, na rantse da Allah ka san akwai rashin mutunta annabi a ciki. Billahi allazi la ilaha illahu, akwai rashin girmama annabi a ciki. Wannan ko ta ma daɗi ko katta ma, haka maganar take. In kuma ka ce ƙarya ne, to fito i mana bayani. Tashbihin mahaifiyar annabi da matar Fir'auna, a ce wannan ta ma fita, wani saƙo kake so ka isa wa da musulmi? Eh, kuma shikenan wani ana faɗa a ɗabi'ar ɗan adam, zaka ga in Allah ya jarrabe ka da iyaye ko ba na kirki ba ne, daga wanda duk zai zo ya faɗi maganar a gabanka, wallahi zaka ga cin fuska yake ma. Wannan ya tabbata ba na kirki ba ne, kai ma ka yadda cewa ba su dawa, amma za ka ga cewa in an zo gabanka aka yi ma, kana ganin cin fuska aka yi ma. Yau duk masu maimaita alfatsin nan, muƙaddara da annabi zai dawo duniya, wanda ya zo ya tsaya gaban manzan Allah ya maimaita mai irin wannan magana, dan Allah magana daɗi za ta wa annabi ko so sami rata? To idan da annabi zai dawo duniya, ka faɗi magana da in yana da rai so mai rai za ta yi, kana ganin in haka in annabin ya bai duniya, maganar da in yana nan da za ka maimaita ta a gaban shi yana ganin ka ci mai fuska kamar yadda kai ma in haka ne, to ya kake tsammani in ya koma zuwa ga Allah sai ya halatta maka ka mai da abin ya zama shine topic ɗin tattaunawarka? Eh, ai bai taɓa yiwa. Ai ita ce maganar da muke wadda aka dama na faɗa, duk wanda muka haɗu da shi, Allah da annabi suka haɗa mu. Kuma in Allah da annabi sun raba mu rabu. Ba abin da ya damun wai mafi yawancin malamai ai sun tafi akan a sai ta tafiya mana. Eh, ba akwai wasu malaman da sun tafi ba akan wannan ba? To ni ma na tafi akan wannan. Shikenan kawai. In an je lahira, ni dai na san Allah ya fi kowa sanin abin da ya kamata. Tunda kaga shekara 23 wahayi na sauka, Qur'ani bai ce komai a kanta ba, to wallahi ba wani darasi da Allah ke so mu koya a ciki da Allah ya saukar da ayoyi a kai sama da yadda ya saukar da ayoyi akan baban Annabi Ibrahim. Wannan shine saƙona. Yanzu ku duba ku gani, Abdullahi bin Ubay bin Salul fa, kowa ya sani cewa ya cutar da annabi, amma alaƙar ɗa da uba, an yi lokacin da ɗan yake ganin ya cancanta a bashi dama ya je ya kaso uban. Annabi ya ce a kakkai, saboda kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Ku duba ku gani, ya yi wa annabi abubuwa marasa daɗi wanda daga ƙarshe fa Allah ya shigo rigimar da kansa. Lokacin da ya mutu, ɗansa Abdullahi, ku duba, ya fasan cewa ɗan yana wa baban, yana wa annabi abin da bai kamata ba, har shi yake ganin a bashi dama ya kaso baba. Amma da baban ya rasu, shi ya zo wajen annabi ya nemi alfarma a bashi tufafin da annabi yake sawa a mai likkafani da shi.
Kuma Annabi saboda alaƙar ɗadawa ya ɗauki tufafin da ke sawa ya bare ce a mai da kafani da shi. Kuma ya tashi zai je wa uban sallah. Sai na Umar yana cewa, Rasulullahi, da za ka yi wa mutumin nan sallah bayan ka san yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza? Annabi ya ce, wallahi zan yi matuƙar Allah bai hana ni ba. Saboda siyasa ta da'awa da sanin kaza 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 da kaza da kaza. To ni wannan shine saƙona. Masu wannan maganan su yi haƙuri. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gabar shine, na ga ɗan uwa Abu Khadija ya yi wani bidiyo ya turo min saƙo, Allah ya saka mai da alkhairi. Wa cikin wanda ake turowa da nema kanan muƙabala, akwai wanda shekaru na fara karatu da da'awa, na tabbatar in ya faɗi shekarunsa sun girmi shekarunsa zuwa duniya gaba ɗaya. To amma yanzu saboda banza ta faɗi, ba su san rikicin karatu ba. Eh, mu tun da muka taso dama a rikicin karatu muka taso. Saboda haka wannan rigimar ta fi ƙarfin ku wallahi. Yawa. Amma ba komai, za mu zo za mu yi program da kai. Za ka buɗe layi guda biyu, layi jama'ar gari su bugu, layi ɗaya malamai da ɗaliban karatu su bugu. Yawa. To lokacin ne duk wanda yake jin cewa ya shirya zai tattauna da ni, ba gayyatan muƙabala ba ne lokacin, a'a, yanzu an buɗe fage ne na tattauna. Sai ka zo sai a tattauna da kai mu ji meye matsayinka. Akwai ilzami da zan maka, na rantse da Allah, ko aljanna da makullinta za a baka, wallahi ba za ka iya kaucewa ilzamin ba. Yawa, fahimtar ka ka je ka riƙe ta, ni ma fahimta ta ka banni tawa ce. Shikenan, kai kuma mu haɗu har gaban Allah daga nan. Amma babu wani mutum, ba wani mahaluki da zan iya amince mai in yadda in ga yana kai ya kushi a janibin Annabi. Maganar da wani mutum mai daraja ma a yanzu ba a iya faɗa min ita, sannan a zo ana faɗawa Annabi ita kuma mu ja baki mai shiru, wallahi tallahi ba zai yi ba. Wannan ne shine saƙona. Saboda haka duk ƴan uwa ɗaliban karatu da suka yi ta magana, ku yi haƙuri, wannan ku rabu da su, ba ta su nake yi ba, wasu ƴan neman suna ne. Yawa, ai shi yasa za ku ga akwai malaman da sun tattauna matsalar kafin ni, amma me yasa wasu ba a yi raddi ba sai da na fito na tattauna matsala? Eh, ka gani? Me yasa sai da Asadu Sunna ya fito ya magana, ko yake ganin ya kamata bari ya fito yana da abin da zai ce, ai zai iya amsawa. Eh, wanda haka kowa yana so ya taka doron bare ya zo ya ce ai ya tattauna da Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ƙara wa Annabi daraja, kuma Allah ya kiyaye mu da shiga mutuncin mutanen ma da muke rayuwa da su a zamanin ballantana abin da yake da alaƙa da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan fahimta ta ce, kuma wallahi ba zan canza ba ni ba. Kuma wallahi yadda ka ji na faɗa hadisi, na yadda da shi, yana nan akan yadda yake, ya inganta daban, ma'anan hadisi daban. Kamar yadda yanzu in zan ja maka man kana fi hadhihi dunya a'ama, duk wanda yake makaho ne a duniya, fa huwa fil akhirati me a'ama. Ai ka yadda da ita, amma ka yadda dole ayat tana buƙatar sai an mata wata fassara la'akari da wasu nassoshi. Ba ana nufin makaho na ida ba, ana nufin makaho nawa? Na zuci. To yadda ka yadda wannan ayat ba za ta fassaru ba fassara ta kai tsaye la'akari da wasu nassoshi, to haka ni ma ne la'akari da cewa wannan hadisin dole a yi la'akari da wasu ayoyi da wasu nusus ɗin da yawa. Maganan Amr bin Luhai al-Khuzai da ake maganar Annabi ya ba da labari ya ce ya gan shi a wuta, shine wanda ya canza shi fa Amr bin Luhai al-Khuzai, shi fa Annabi da ya ce ya gan shi a wuta ya faɗa aikin da ya fa cewa ana bautar Allah a garin Makka ba a haɗa Allah da kowa, ya je ƙasar Sham shi ya fara siyo gunki ya kawo. Haka ne? Ai kaga Annabi ya faɗi cewa ga abin da ya mai, ga aikin da ya, saboda wannan aikin zai tafi ina? Zai tafi wuta. To ai yanzu baka faɗa mana shi baban Annabi da maman Annabi me suka yi su kuma suka tafi wuta. Shi Amr bin Luhai al-Khuzai ka faɗa ka ce ga abin da yi, to faɗa mana su me suka yi. Baka faɗa ba.
Ba yadda za a yi in abu ya shafi wani mai mutum mai mutunci a ce to ya kamata a yi ladabi, amma abu ya shafi iyayen Annabi a ce ba za a yi ladabi ba. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Ko ta ka karɓa ko kakka karɓa, wannan matsalar ka ce. Yawa, amma ku je ku duba da kyau ku gani, duk wanda suke fitowa su faɗi maganganun da suka ga dama, ba su suka yi wa raddi ba. Ni da na ce a gyara, ni ake mawa, ni ake wa raddi. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan ECOWAS, kuma bata sai gobe a karatun mu na ashirin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.